Alhamdulillah jama'a, mutane dai suna ta jiran cewa a daren yau ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta kai ta aika 'yan aikenta da ta saba aikawa kullun dare. To daren yau dai Jamhuriyar Musulunci bata aika komai ba, amma fa ta aika wani sabon makamai na jan kunne, na jawa duniya hankali, wanda bata taɓa amfani da shi ba, kuma ba wanda ya san sa, kuma bata ma fito ta faɗi sunan wannan makamin ba. Ta aika shi shi kadai wani guri wanda ana ji ana gani tafiyar makamin daban ne, hasken makamin daban ne, ba a taɓa sanin ma kalar irinsa ba, wanda ta aika shi ƙasar mamaya, ta yi target ɗin wani guri mai mahimmanci, kuma ya je daki gurin, kuma ya lalata gurin gabaki ɗaya. A lokacin da take musu gargaɗi, duk da dai ta samu labarin cewa kar su kai mata hari, idan suka kai mata hari fa to za ta fito da irin wannan makaman ne ta ci gaba da kai musu mugayen hare-hare. Shi yasa a yau ta ɗaga musu kafa saboda shirin da suke yi na kai mata na American da ta shiga, wanda kuma sun aiwatar da shirin, sun tura mata manya-manyan jiragen ƙasa ƙasashen su na duniya, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ɓarar da shi, mun kawo muku labari. To bayan wannan kuma, bayan ta aika wannan makamin ya je ya sauka, a yanzu yanzu nan ƙasa da minti 20, wanda kuma nan ma Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da hackers ɗinta wanda take turawa suke satan bayanai, ta yi hacking ɗin duk wasu gidan jaridu da gidan TV TV da gidan rediyo rediyo na ƙasar Yahudu. A yanzu nan nake muku magana, na ƙasar Yahudu gabaki ɗaya. Bayan ta yi hacking ɗinsu kuma ta tura bayanan sirri zuwa kan wannan gidan talabijin talabijin ɗin nan, ko a waya ne ko a mene, in dai za ka kama tashar mamaya, to ba abin da za ka ji, ba abin da za ka gani a rubuce sai dai haibar haibar haibar. Kuma in a bidiyo ne za ka gani haibar haibar kawai shi kaɗai ake ji. Don yanzu haka ƙasar mamaya tana nan ta shiga ruɗani ga baki ɗaya, tashashen jaridunta, gidajen tibinta, ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta yi hacking ɗin shi, kuma ta tura haibar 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 gabaki ɗaya, bayan cin nasarar da suka yi na ƙoƙarin yi mata rubdugu wanda ta kakkaɓe, da kuma gwadin wannan makamin, ga kuma hacking da ta yi. Saboda haka jama'a, a jira kuma yanzu wannan kakkaɓe makamin ƙasar Amerika ɗin da ta yi da jiragen nan, to nan ma fa martani yana zuwa yanzu nan da safen nan, ba da daren nan ba. A ci gaba da yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya ɗaura ta akan munafukan musulman nan da kuma azzaluman ƙasashen duniyan nan wanda suka sako ta a gaba ita kaɗai. Alhamdulillah jama'a, sun taɓo ta fa, sun taɓo ta, kuma ta fara aika musu yaren da suke ji. A yanzu yanzu nan da safen nan Jamhuriyar Musulunci ta canja makamai, ta canja air defense, kuma yanzu haka ta fito da sabbin makamanta, kuma ta fara aika su ƙasar mamaya a yanzu nan. Bayan tsokanarta da suka yi da basu samu nasara ba, ita kuma ta za ta nuna musu cewa idan ku ba ku yi nasara ba, to ni kuma in Allah yadda zan yi nasara. A yanzu nan suna nan suna tafiya, ko kuma in ce an aika su ma in Allah da, kuma babu inda baya ƙara. Haifa tana jiran nata, Galili tana jiran nata, Tel Aviv kanshi yana jiran nasa. Duk wasu garuruwa da kuke tunani, kai gabaki ɗaya ne ma, saboda a yanzu gaba ɗaya ƙasar Yahudu duka amsa wannan ce take ƙara. Kuma wannan makamin ana tunanin cewa irin wanda ta yi amfani da shi ɗazu da daddare ne, kuma ana tunanin cewa babu wani abin da zai tare shi. Kaga matsalar kenan, sun je sun tsano ta, sun kai mata hari, ba su samu nasara ba, su kuma ga su nan an kai musu harin wanda a taƙaice dai kamar suna ƙara tsokanar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ne, ƙasar Iran, kamar suna ƙara tsokanar ta ne a lokacin da suka ɗan cakale ta, suka kai mata hari na gaba ɗaya ta kakkaɓe, ita kuma in ta aika sai ya shiga. To yanzu dai da safen nan sun taɓo ta fa, kuma muna tunanin cewa wannan hare-haren na safen nan, in Allah da Jamhuriyar Musulunci ba za ta tsaya ba har dare, saboda tana nan kawai zuba musu kayan aiki take yi. Za su tabbatar da cewa yanda suke mahaukata, ita ma haka take mahaukaciya. Yanda suke tunanin cewa su masu hankali ne ko kuma su masu wayo ne, ita ma haka take da hankali kuma haka take da wayo. Yanda suke ta addu'ar ta samu nasara a kanta, ita ma haka take ta addu'ar ta samu nasara a kansu, kuma ita take samu. To yanzu dai sun taɓo ta, sun aika mata jirage ta kakkaɓe, sun tsokano ta, kuma yanzu gashi nan ta harba musu missile ɗin da ta daɗe bata harba musu irin su ba. A ci gaba da addu'a, sannan ku ajiye wayoyinku a kusa, za ku ga abin da zai faru yau ma. Alhamdulillah jama'a, kaya sun fara sauka a yanzu yanzu nan da safen nan, dan a yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a asibiti inda yake makare da marasa da masu jinya waɗanda suka kakkare da kuma waɗanda suka samu rauni. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ƙara narke asibitin gabaki ɗaya, tashi daga aiki. Yanda suke yi haka aka yi musu.
Kun gani ko? A yanzu haka Tel Aviv ta ko ta ina kaya ne yake sauka, Galili ta ko ta ina kaya ne yake sauka, Haifa ta ko ta ina kaya ne yake sauka. Jama'a, kun san wani abu? Ba fa irin makaman da ta yi amfani da shi jiya da shekaran jiya bane. Wannan makaman dududu a cikin 'yan mintuna kawai suke tafiya, a cikin 'yan mintunan da ba su wuce minti 4 zuwa 5 ba, saboda yanzu nan muka yi posting cewa ga kaya taso. To a yanzu haka suna nan ana musu ruwan wuta, a yanzu haka ana nan ana ta musu lugudan wuta. Duk mai buƙatar cikakken bidiyon yanda kaya ke sauka a Tel Aviv da kuma yanda aka tawargaza asibitin su, to ya je wancan shafin na mai suna Ali Suwaga na 40, zan sa bidiyon, saboda anan idan na sa za a iya samun matsala. A ci gaba da addu'a, kaya sun fara sauka 'yan safe, sun tsokano ta, sun tsokano ta, kuma za ta nuna musu yaran da suke ji, yaran da suka fi ji, yaran da suke yi wa mutanenmu na Gaza. Allah taimaki addinin Musulunci ya ɗauka.